Littafin Baƙar Gaba na ɗaya, sannan kuma kashi na ɗaya, wanda abokina kuma aminina Habibullah Muhammad Kabara ya rubuta. Wannan littafi na yaƙi ne, za ku dinga sauraron shi daga wani tasha namu ta Hausa Mobile TV daga baki na Shirai 99%. Na'am, an fara. Kashi na ɗaya. Rungume suke da juna suna masu kukan rabuwa kamar ba za su daina ba, inda uban ya dubi ɗansa mai suna Yarima Saiman ya ce, "Ya kai ɗana, ba komai ne ya sa boka Ulmani yake son yaƙar mu ba face tsananin zalunci irin nasa. Saboda haka nake umartar ku da ku yi shiri, kai da matarka, ku bar wannan gari ku tafi zuwa ƙoƙon Darul Sihir ku ci gaba da rayuwa a can." Shi dai wannan kogo asali mallakin wani kasuwayen boka ne wanda ya ƙirƙiri tsatsuba guda 1000. Sai da ya shekara 100 yana aikin bokancinsa a ciki, sannan ajali ya riske shi. Tun daga lokacin da ajali ya riske shi, aka rasa mahalukin da zai shiga wannan ƙoƙo ya fito a raye. Saboda haka nake umartar ku da ku yi shiri ku tafi zuwa ƙoƙon Darul Sihir ku ci gaba da rayuwa. Ko da ya zo nan a zancensa, sai hankalin Yarima ya ɗugunzuma. Sannan ya dubi Yarima ya ce, "Ba wai ina son ku tafi ƙoƙon Darul Sihir kai tsaye bane yanzu haka. Na haɗa maka dakaru guda 100 waɗanda za su zamo 'yan rakiya a gare ka, sai kuma kuyangi 50 waɗanda za su kula da lafiyar gimbiya har zuwa sa'ad da gimbiya za ta haihu. A lokacin ne za ta haifi 'ya mace ko namiji wanda zai zama gagarabadau kuma sadaukin da ba a taɓa kamarsa ba kuma gwarzon mayaƙi. A lokacin da ya cika shekara 20 a duniya, a lokacin ne zai mallaki duk wani sihirin tsafi da boka a Waisul Masawi ya bari, kuma a lokacin ne za ku mallaka masa wata takobin sihiri da za ku ɗauko. Yanzu haka za ku tafi dajin Kurusu Saudan domin ɗauko ita wannan takobi. Amfaninta shine komai ƙarfin sihiri tana iya karya shi, kuma idan tana tare da kai, in za ka shekara kana yaƙi ba za ka gaji ba. Abu na biyu da za ku samo shine tsumin dodo Harjaju. Shi kuma dodo Garjaju yanzu haka yana can wani daji wanda ake wa laƙabi da dajin ajali. Shi wannan dodo shi kaɗai ya isa ya mallaki duniya saboda ƙarfin damtsansa da na sihiri. Duk wanda ya sha tsumin dodo Garjaju, babu wani kaifi da tsiri da zai ƙara tasiri a jikinsa da ku. Sai kuma abu na uku wanda za ku samo shine maƙullin ƙoƙon Darul Sihir, wanda da shi ne za a iya buɗe ƙofar ƙoƙon Darul Sihir. Shi kuma wannan maƙulli ana kiransa da Miftahus Sihir. Yanzu haka yana hannun sarkin aljanu na birnin Hamshak. A yanzu haka waɗannan aljanu sun mai da wannan kuba a matsayin abin bautarsu, kuma akwai tsaro a tattare da ita na sihirtattun aljanu masu tsananin ƙarfin damtse. Ko da Abu Saiman ya zo nan a bayaninsa, sai ya ɗarungume Rima a jikinsa, sannan ya sake dubansa ya ce, "Haƙiƙa bincike ya tabbatar mana cewa matarka Gimbiya Suhaila na da ciki na wata 2, saboda haka ka san yadda za ka yi ku taƙaice wannan tafiya a cikin wata 10. Yanzu haka na samu muku 'yan gudun hijira mutum 400 da kuma kayan guzurinsu. Ba komai ne ya sa muka yi haka face don a sami raguwar kashe-kashen da za a yi a wannan yaƙi da kuma burin sake kafa wannan birni. Saboda haka yau ne ranar baƙin ciki a gare da wacce ban taɓa tunanin zuwanta ba. Yanzu ba daɗewa ba ina mai umartar ku da kuma da ku kama hanya ku tafi aikin da ke gabanku." Nan take kuwa ya sa hannu ya buɗe wata ɓarauniyar hanya da ke kusa da ƙoƙon mulki da gadon mulki. Wata katuwar rijiya ce wacce akalla sai mutum 1000 sun shiga cikinta, kuma wani abin mamaki shine a cikin wannan rijiya cike yake da haske yadda ko allura ce ta faɗi za a ganta. Buɗe wannan rijiya ke da wuya, sai sarki Abu Saiman ya je ya dubi Yarima ya ce, "A cikin wannan rijiya za ku tafiya har tsawon mako guda, inda za ku iso wani daji mai tsananin ban tsoro. Da kun iso wannan daji, sai ka zara zoben ka na sihiri ka cilla shi sama. To duk hanyar da kaga ya nuna ita ce hanyar da za ta kai ku dajin Kurosun Saddam. Sai ku bi hanyar. Bayan kun dawo daga dajin Kurosun Saddam, sai ka sake cilla zoben ka sama, zai sake nuna maka hanyar da za ta kai ku dajin Ajli. To haka za ku dinga yi a duk wani abu da ya shige muku duhu har ku ƙarasa ƙoƙon tsafi boka a Waisul Masawi." Sannan ya ci gaba cewa, "Da zarar ka kama hanyar tafiya, kar ka sake ka ce za ka sake juyowa ka kalle ni. Don yin hakan ka iya janyo tarwatsewar shirin baki ɗaya." Ko da ya zo nan a bayaninsa, sai ya ɗaga hannuwansa sama ya tafa.
Faruwa hakan ke da wuya, sai ga dakaru guda 100 ɗauke da guzuri akan dawakai da kuma kuyangi ɗauke da gimbiya Suhaila, sai kuma jama'ar gari maza da mata. Lokacin da waɗannan dakaru da jama'ar garin Ramlatu Saif suka shigo turakar sarki Abu Saiman, sai dukkansu suka yi sujjada a gare shi. Sarki ya dubi jama'an garin ya ce, "Ya ku jama'ar garin Ramlatu Saif, ku yi sani cewa yau ne za ku fara tafiya mai tsananin haɗari. Saboda haka nake umartar ku da ki duk wani umarni da Yarima Saiman zai baku. Idan kuka bi shi za ku tsira. Don muna so ku dawo ku sake kafa wannan birni bayan wasu shekaru masu zuwa." Yana zuwa daidai nan a bayaninsa, sai ya taka da ƙafafunsa ya je wajen wata akwatin zinariya, buɗe ta, ya ɗauko wani gunki wanda aka kare, wanda aka kera shi da zallan zinari. Sannan ya je ya ba wa Yarima, ya damƙa masa a yana mai cewa, "Wannan gunki ne wanda aka ƙera mai siffata. Dama na sa an ƙera shi ne saboda irin wannan rana." Yana zuwa nan a zancen da sai ya sake rungume Yarima jikinsa suna masu ban kwana. Sai bayan 'yan daƙiƙu sannan ya sake janye jikinsa daga jikin Yarima, idanunsa cike da hawaye. Nan take juya wa Yarima Saiman baya tare da faɗin cewa, "Yanzu haka na umarce ka da ka gaggauta kama hanya ka tafi aikin da ke gabanka don cika burin da ke gabanmu baki ɗaya. Don haka ina gargaɗin ka, kada ka sake juyowa da zummar kallon, don yin hakan ganganci ne a gare mu." Yana gama faɗin haka sai wani irin hawaye zubo wa Yarima saboda baƙin ciki, amma bisa dole ya kama hanya ya tafi don cika umarnin mahaifinsa. Ma'ana suka shiga cikin wannan rijiya. Yarima ne a gaba, sannan kuyangi, Gimbiya Suhaila, mutanen gari, sai dakaru don tabbatar da tsaro. Lokacin da su Yarima Simon suka shiga cikin wannan rijiya, sai sarki ya juyo ya ce ya je ya sake rufe wannan rijiya. Wannan shine abin da ya faru a fadar sarki Abu Saiman. A can fadar Boka Ulmanu ko yau yana cikin farin ciki sakamakon binciken da ya na rushe birnin Ramatu Saif, kuma binciken ya tabbatar mata da samun nasara a wannan yaƙi. Dalilin hakan da ma ya sa baiwa dakarunsa hutu na jinsin mutane da aljanu don nuna farin cikinsa. Don hakan ne ma ya naɗa walima a fadarsa tsakaninsa da hadimansa, ɓangaren aljanu daban na mutane daban. A bisa karaga kuwa Boka Ulmanu ne ya zauna bisa karagar mulki, ya ci ado irin na manyan bokaye. Kai, wannan fara taka wata da kayan alatu sosai. Hatta iskar da ke kaɗawa a cikin tatacciya ce, ba irin wacce aka saba shaka ba ce. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan Boka Ulmanu ya tashi ya fara bayani kamar haka: "Ya ku hadimai na, duk cikin ku babu wanda bai san burina ba. Burin na kuwa shine na mallaki nahiyar nan baki ɗaya. A dalilin haka na shiga bincike, kuma tsafi na ya tabbatar min ba zan taɓa samun nasara ba har sai na je na yaƙi wani birni wanda ake kira da Ramatul Saif, na rushe shi baki ɗayansu, na ɗebe dukiyar ƙasar. Sannan na shiga ɗakin bautar su in hallaka macijiyar da suke bautawa, na sha jininta. Da zarar na sha jinin wannan macijiya, to a wannan lokacin ne duk wani boka da ke nahiyar nan zai dawo ƙarƙashina, saboda babu wanda zai kai ni ƙarfin sihiri a duk cikin wannan nahiya." Ko da ya zo daidai nan a zancensa, sai ya juya ya yi wa wasu 'yan mata da makaɗa inkiya. Nan take kuwa waɗannan 'yan mata suka shiga tsakiyar fada suka fara teka rawa, su kuwa waɗannan makaɗa suka fara kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Nan take kuwa fada ta cika da hayaniyar mutane da aljanu. Bayan 'yan wasu daƙiƙu sai wasu kuyangi da jinsin mutane da aljanu suka fara ɗebo tulunan giya da kuma kayan abinci suka fara rabawa hadiman gidan. Ko da waɗannan hadimai suka ga wannan abinci, sai suka dasa masa wawa hannu baka hannu ƙwarya, saboda sun daɗe ba su sami abinci kamar sa ba. Wasu ma har faɗa ƙasa suka dinga yi ban sani ba saboda tsananin daɗin abincin. Ko da Boka Ulmanu ya lura da abin da ke faruwa, sai ya fusata, sannan ya daka wa hadiman nasa tsawa. Nan take kowanne ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan ya cigaba cewa, "Ba wai na tara ku ba ne don ku dinga yin shashanci ba, na tara ku ne don ku taya ni farin ciki. Don haka yanzu zan rubuta wasiƙa na ba ɗaya daga cikin ku ya kai ta fadar sarki Abu Saiman, sannan ya dawo fadata." Nan take Boka Ulmanu ya buɗe tafin hannunsa tare da karanta waɗansu da lasiman tsafi guda uku. Yin hakan ke da wuya sai wata farar takarda ta bayyana a hannunsa. Ko da bayyana wannan takarda, sai Boka Ulmanu ya nuna wani aljani mai suna Malkazulu da wannan takarda. Nan take wannan takardar ta koma hannun wannan aljani. Sannan Boka Ulmanu ya ce, "Na umarce ka daga tafi ka kai wa sarki Abu Saiman wannan wasiƙa cikin abin da bai gaza kwana guda da yini ɗaya ba." Cikin biyayya Malkazulu ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take buɗe fuka-fukansa ya lulluƙa cikin sararin samaniya cikin azababben gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya. Wannan shi ne abin da ya faru a fadar Boka Ulmanu. Al'amarin Yarima Saiman kuwa, tun lokacin da suka bar birnin Ramnatu Saif ta cikin wannan rijiya, sai suka wanzu suna tafiya cikin ƙarƙashin ƙasa har suka isa bakin wannan rijiya. Sai ganin su suka yi cikin wani makeken daji mai ban tsoro. Daga bayan wannan rijiya kuma wasu ingarmun dawakai ne suna ta faman harbin iska. Ko da su Yarima suka tsinci kansu a wannan daji, Duk sai suka ji wani tsoro ya ɗausu a zuciyarsu. Yarima Saiman ne kaɗai hankalinsa bai tashi ba. Kai tsaye da tafi inda waɗannan dawakai suke, zaɓi ɗaya ya miƙa wa Gimbiya Suhaila, sannan ya umarci dakarunsa su je su zaɓi nasu dawakan. Nan take suka je babu hayaniya, kowa ya zaɓi guda ɗaya ya hau. Bayan kowane badakare ya hau nasa dokin, sai Yarima Haiban ya umarci jama'ar gari da su ma su je su hau nasu dawakan ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma su ma suka je suka cika umarni, sai da kowa ya zaɓi nasa dokin, sannan shi ma ya je zaɓi nasa dokin ya hau, sannan ya zaɓi dokin zuwa gabashin dajin ba tare da sanin inda ya nufa ba. Nan da nan su ma dakarun suka saki linzamin dawakan suka yi bayansa cikin tsananin gudu mai tada hankali. Hakika a lokacin da Yarima Saiman ke jan wannan zuga tasa, duk irin halittar da ta karo da shi a wannan lokaci, to kwananta ya kare. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Saiman bayan sun baro birnin wata sai al'amarin aljani Malkazulu kuwa, bayan ya baro fadar Boka Ulman da nufin kai sako zuwa fadar Sarki Abu Saiman, sai yawan zena mai tsala a dababban gudu na gaban kwatance har sa uku ta shuɗe. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ci karo da wani murgujejen dodo mai tsananin muni. Kafin Malkazulu ya wani yunƙuri, tun dodon ya sa hannu ya mako shi ƙasa. Nan take kuwa Malkazulu ya fara ƙasa sumamme. Ko da fara Malkazulu ƙasa, sai wannan dodo ya sa hannu ya ɗauki Malkazulu ya ɗora shi a kafaɗarsa. Sannan ya nufi wani ƙoƙon dutse da ke tsakiyar dajin cikin tsananin farin ciki, domin yau shekararsa 3 daban da ya ci naman aljani. Naman mutane kuwa shekararsa 15 kullum sai dai ya ci naman dabbobi. Lokacin da dodon ya iso bakin kogon nasa, sai ya kwankwasa wata ƙofa ta bakin ƙarfe. Ita dai wannan ƙofa an sana'anta tana da zallan bakin ƙarfe. Faɗinta ya kai kamu 50, tsawonta kuwa ya kai kamu 30. Amma bisa mamaki, sai wata 'yar ƙaramar yarinya ta leƙo ta wata 'yar ƙaramar taga. Ko ta ga mahaifinta ya dawo da wani murgujejen aljani a kafaɗarsa, sai ta rugo da gudu ta buɗe mahaifin nata ƙofa tamkar yadda za ka canya murfi daga jikin tulu. Nan take wata ƙara mara daɗin ji ta cika dajin baki ɗaya sakamakon buɗe wannan ƙofa. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan dodo ya shige cikin kogo, ya jawo wani kejin bakin ƙarfe, ya jefa aljani Malkazulu ciki ya rufe. Sannan ya je ya dubi yarsa ya ce, "Ya ke ƴata mafi soyuwa a gare ni, ki sani cewa yau na yi farautar da ban taɓa yin kamar ta ba, domin wannan aljani na daga cikin manyan dakarun Boka Ulmanu wanda ya kashe miki mahaifiyarki a shekarun da suka gabata. Kuma ina mai yi miki albishir da cewa ke ce da kanki za ki kashe wannan aljani kisa mafi munin da muke wa halittun da ke doron ƙasa, yadda za mu kunsa wa Boka Ulmanu baƙin cikin da ba zai taɓa manta da shi ba." Lokacin da dodo Shalmanu ya zo nan a zancensa, sai yarsa Samriya ta bushe dariya har zuwa wasu lokutan ta ce, "Ya abba na, haƙiƙa yau ka cikan babban burina, ko da ban kashe Boka Ulmanu ba." Sa'ad da Samariya ta zo nan a zancenta, sai ta miƙe ɗaya cikin farin ciki ta shige wani ɗaki da ke cikin ƙoƙon ta kwanta. Kwanciyar Samriya ke da wuya sai barci ya ɗauke ta. Sannan shi ma dodo Salmanu ya tafi, shi ma ya sami guri ya kwanta nasa baccin don huce gajiya. Kash, hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda dodo Salmanu ya san abin da zai faru da bai yi gangancin kwanciya bacci ba, domin ya manta bai ɗauke makullin kejin da ya sa aljani Malkazulu a ciki ba. Kwanciyar su ke da wuya sai wani hadari mai ƙarfi ya taso. Nan take aka tsoge da ruwan sama kamar da bakin kwarya. Da yake kejin da aljani Malkazulu yake ciki yana daga bakin tagar kogon, sai nan take aljani Malkazulu ya faɗo daga dogon suman da ya yi, ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi sakamakon ruwan da yake shigowa ta cikin taga. Lokacin da Malkazulu ya farfaɗo daga dogon suman da ya kuma ya gaishe cikin keji, sai ya cika da tsananin baƙin ciki akan abu biyu. Abu na farko shine bai taɓa tunanin akwai wani a cikin duniya da zai iya yi masa irin wannan kamun ba kamar dabba. Abu na biyu kuma shine mai zai ce ga Boka Ulmani idan ya koma can fadarsa, alhalin sun yi alkawari zai kai wannan wasiƙa cikin kwana guda da yini ɗaya? Ko da ya gama wannan tunani sai ya sake cika da baƙin ciki mara misaltuwa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya kicibis da ƙofar wannan keji da yake ciki. Ko da ya ga wannan kuba, sai ya sake jin murna ta kama shi har ta isa sai da baƙin cikin da yake ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ya zuro hannu ya ɗauki wannan kuba ya zira ta a cikin gidanta, sannan ya murɗa. Nan take kuwa wannan ƙofa ta buɗe. Nan take aljani Malkazulu ya fito daga cikin kejin da yake ciki, sannan ya zara takobi ya nufi kan dodo Salmanu kai tsaye ba tare da fargaba ba, ya ɗaga takobin ya cika masa a cikin ido. Nan take ko dodo Salmanu ya ƙwalla uban ihu wanda ya sanadiyar fakkawan Samriya daga bacci. Ko da ta ci karan mahaifinta, sai ta yi tsalle ta zare wata sharɓeɓiyar takobi da ke jikin bangon ƙoƙon da ta rugo da gudu zuwa inda mahaifinta ke kwance.
Kwaɗam sai ta ci karo da gawan mahaifinta kwance cikin jini, ga kuma baban aljan da suka kamo riƙe da takobi tana yoyon jini. Sai ranta ya matuƙar tashi, nan take ta farko a rabin gudu tana mai kwarara uban ihu. Ko ka ta zo dab da Markazul da nufin ta yi masa kaf ɗaya, sai aljani Markazul ya yi tsalle ya tsallake harin nata. Nan take aka rugunsume da azababben yaƙi na gaban kwatance tsakanin Markazulu da Samriya. Ho ho, haƙiƙa faɗan manya da wayayye, haƙiƙa faɗan manya da wayayyen yara nisa, domin ana fara wannan yaƙi Samriya ta toshe wa Markazulu ƙofofin tsira, amma saboda tsananin bakin naci irin na Markazulu sai ya ƙi yarda ya je ƙasa. A zahirin gaskiya Samira ta fi aljani Markazulu ƙarfin damtse, shi kuma Markazulu ya fi ta juriya, naci da iya yaƙi. Samira tun tana mai kai wa Markazulu sara da suka ta ko'ina, shi kuma yawan yana mai kara saran da cikin zafin nama. Sai da suka shafe lokuta sannan suna wannan faɗa, kowa ya kasa samun nasara akan ɗan uwan nasa faɗansa. Bisa dole dukkan suka ja da baya suna masu hararar juna kamar zakaru. Daga can sai Samriya ta dubi aljani Markazul ta ce, "Ya kai wannan la'anannen aljani, kai sani cewa yau ka tsokano wa kanka bala'in da ba za ka iya fita ba, domin mahaifina da ka kashe shine ɗan autan sarkin dodannin duniya, wato Dodo Garjaju, wanda yanzu haka yana can dajin ajali, don na tabbata yanzu ya san ka kashe ɗansa, don haka a koda yaushe zai iya turo 'yan uwan mahaifina domin ɗaukar fansa a kanka." Ko da Samu ta zauna a zancenta, sai Markazulu ya bushe da ya sannan ya ce, "Ke yarinya, ki sai wanda ya riga kwana dole ya riga ka tashi, domin ni da kike gani na gire mahaifinki nesa ba kusa ba, don haka ko da yaushe a shirye nake da yin mugun gamo da gamo ni da yan uwan mahaifin naki." Ko da ya zo nan a bayanin sa, sai ya sammaci Samriya ya cilla mata wata allurar sihiri. Nan take kuwa Samriya ta faɗi ƙasa matacciya. Faruwar hakan ke da wuya sai aljani Mai Gazulu ya sake bushewa dariya a karo na biyu, sannan ya dirfafi ƙofar fita daga ƙoƙon don ya buɗe ta ya fita. Ko da ya kai har nufin buɗe ta, sai ya ji tamkar zai ɗauki duniya saboda tsananin nauyi. Bisa dole ya saki ƙofar ƙoƙon cikin tsananin tashin hankali, domin ya san inda ya ce zai zauna a ciki wannan ƙoƙo bai daɗe ba zai mutu. To, a nan na kawo ƙarshen kashi na ɗaya. In Allah ya yarda gobe za ku ji na kashi na biyu. Kar dai ku manta, wannan littafi kuna sauraron ta ne daga bakin Shirai 99%, kuma littafin wannan ya gwarzon marubucin nan ne naku Habibullah Muhammad Kabara ya rubuta. Za ku yi liking page nashi a Facebook, Dandalin Littattafan Yaƙi by Habibullah Kabara. A ƙasa dai ga link ɗin downloading ɗin littafin a ƙasa, za ku yi download a shafinmu na www.hausaebooks.com.ng. Kada ku manta kuma ku yi subscribing na channel namu domin samun tattaɗin littattafanmu na yaƙi da na soyayya a kan lokaci. A baku lafiya. Littafin.